Subscribe, sannan ya danna ƙararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Ali Abbas, littafi na ɗaya da biyu. To, kamar yadda na alkawaranta muku cewar zan kawo muku shi in Allah ya yarda ƙarfe 8 na yamma, to ko gashi nan Allah ya yi. Na sauko muku da shi kafin time ɗin ma ya cika. Don haka, kuma je zuwa. Idan ba ku manta ba, a cikin littafi na 11 mun dakata ne a daidai inda ita ba yarinya ba ce ba, ba kuma jahila ba ce da ba za ta gane inda ya dosa ba. Ba ta kare da wannan ba, ta ji ya kuma cewa, Allah sarki, wannan kenan, amma nan muka dakata, to kuma ɗaura kawai don jin yadda za ta kaya. To na ji, na miki alkawarin har na dawo ba zan kwanta da ita ba. Shikenan. Shiru ne ya biyo baya, sannan kuma ta ji yana kyakyatawa da dariya suna gaisawa da yaransa. Wani ƙololon bakin ciki ne ta ji ya taso mata, zuciyarta ta ji tana wani raɗaɗi da kuna, da kyar ta iya saisaita kanta. Da sallama ta shiga ɗakin, ta yi kyau matuka, wannan ya sanya ya kura mata ido baya ko kyaftawa. Sanye take a cikin atamfa samfurin kirar Holland mai matuƙar kyau, asalin ɗinkin riga da zani aka mata. Amma sam hakan bai hana wa surar ta fitowa ba, ya yi daram a jikinta. Kalar kayar purple ta yi matuƙar karɓar skin color ɗinta. Yanda yake kallonta ita ɗin ma shi ta kurawa na mujiya dama mana. Manga kanta tsaye take kallon mutane, gab da shi ta tsaya har suna jiyo numfashin juna, ta ce cikin murya mai sanyi wanda ya santa kallo ɗaya zai mata ya gano ba ta cikin nutsuwarta sam, kuma tana ƙoƙarin ɓoye hakan. Sai da ta janye idanta daga nasa sannan ta ce, "Barka da warhaka ya Ali." Murmushi yayi ya sanya hannu ya tallafo haɓarta, amma ga mamakinsa ta hana su haɗa ido da shi, kuma sam ƙwallon da take ƙoƙarin dannewa sai da ya silalo. "Hafsat, kuka kuma? Subhanallahi, menene ya same ki?" Murmushi take ƙoƙarin lallai sai ta yi, alhalin ba za ta iya ba, kasancewar Allah ya halicce ta da kishi mai tsananin zafi, balantana ma kuma da ta ji ana wa wata alkawarin ruwan maniyi. Lalle wannan abin ya tokare ta a wuya, ko a littafin Hausa ba ta taɓa jin irin wannan ba. Ganin ba za ta iya daurewa ba ya sanya kurum ta sanya wani kuka mai ban tausayi ta faɗa jikinsa. Bai kawo a ran shi ta ji yana waya ba, sai kawai abin da ya bashi tsananin mamaki ya ce yana bubbuga bayanta a hankali, "Subhanallahi Hilwa, me yake damun ki haka? Waye ya taɓa mini ke in ji?" Bata ɗago ba, haka bata amsa masa ba. Kukanta ta yi mai isarta, shi kuwa yanzu har mamakin Manga yake yi yanda rayuwa take sanya ƙalilan a rayuwarta. Zame jikinta ta yi ta soma share hawayenta, juya masa baya ta yi, "Ya Zuhur yana jiranka a falo, and also your breakfast is ready." Kallanta kurum yake. Ta je toilet ta wanko face ɗinta ta dawo. Bata ko kalli inda yake ba, ta juya kurum gaba ɗaya part ɗin ta bari zuwa sashin main house ɗin. Hankalinta ya gama tashi da jin kalaman Ali Abbas, ba don komai ba sai don ganin da ta yi tamkar zaman dole yake da ita. Kai tsaye part ɗin wata kanwar mamarta ta wuce, wacce mijinta ya rasu ta dawo gida da yaranta, aka ware mata gun zama. Suna matuƙar shiri da Manga. A cewarta Manga tana matuƙar kamanni da yarta ta biyu wacce dangin babanta suka hana ta zuwa da ita a nan. Kallanta Manga ta yi ta ce, "Mama, kin taɓa zama da kishiya wai?" Kallanta maman ta yi tana murmushi ta ce, "A cikin kishiyoyi ma ba ɗaya ba. Me yasa kika tambaye ni?" Sinne kanta ta yi tana murmushi ta ce, "Mama, ba na son mijina ya fi son kishiyata a kaina, ko kuma ya fi kulawa da ita sama da ni. Ni sam ji nake ma ba na son kishiyar gabaki ɗaya, kuma kwanakin nan na soma jin hakan." Murmushi ta yi ta ce, "Hafsat, babu wata mace da namiji zai ajiye a gidansa ba tare da yana son ta ba. Shi namiji baya zama da mace don yaranta. Mace ce take zaman gidan miji komai wuya sabida yaranta. Duk yayin da matsayinki na mace kika tsinci kanki a cikin kishiyoyi, ba kishiya ba cikin kishiyoyi ko kishiya, to ki sani ba wai an fi son ki da su ba ne, sai dai ki siya wa kanki soyayya fiye da ta kowace mace ta hanyoyi kamar haka: yin biyayya tamkar ba gobe, gujewa ɓacin ransa.
A komai, san mijinki fiye da yadda za ki so kanki. Ki so yaran shi tamkar ke kika haife su tsakani da Allah, ko da kuwa ba ke ce kika haife su ba. Jajircewa wurin tarbiyyar da yaransa. Kare masa dukiyarsa ko da baya nan, nuna ƙwazo a saman shimfiɗarsa. Kar ki zamto mai yawan kai ƙarar kishiya yaranta ko kuma karar shi mijinki a gidanku ko nasu. Yawan adana sirrin mijinki a wurin mutane, iya tattali wa komai, tsaftar jikinki, shimfiɗarki da gidanki baki ɗaya. Danne kishinki akan kishiya ko yaya kike jinta. Kar ki kuskura ki ɗaga muryanki sama da tashi. Alkunya ya kasance saka idonki a nashi zai zamto ne iya lokacin da kike tsananin bukatarsa, yanda hakan zai zamto kullum sabo a wurin shi. Dagewa sanwarki, ma'ana komai kankantar cefane ki iya sarrafa shi yayi taste mai ma'ana. Kuna saurara aiko? Sai mace ta ɗauki topic. Insha Allahu wannan kaɗai ya ishe ki makami, sai uwa uba yawaita addu'a da kuma ibada a kowane lokaci. Za ki ga soyayyar mijinki ta har abada a wajensa, wanda ko mutuwa kika yi ba zai faɗi komai a kanki ba sai alkhairi. Hafsat sai kirsa. Kar ki kuskura ki nemi taimako a gurin boka ko malami. Ke dai kisarki ta ishe ki da iya zama da dangin shi. Zama da dangin shi cike da girmamawa da ƙaunar juna. Kuma lallai kar ki kuskura ki bari mijinki ya ji warin baki ko na hammata ko na HQ a jikinki. Babu abin da yake zubarwa da mace kima a gurin miji irin wari, kowane iri ne kuwa. Lallai ne a dire babin kunya a lokacin kwanciya, a dirje juna. Ki kasance ba za ki wanka ba in dai a ɗakin ki yake sai tare da shi, banda raba kwarya da miji. Lallai abinci a ci abinci a tare, ki rinka masa hira mai daɗi kuma ki rinka masa labarai masu ban dariya. Ki zamto mai tsananin kuruciya a gabansa, ba za ki taɓa tsufa ba a wurin miji 'yata. Shagwaba kam kina zabga masa sai ya kasance idan kika soma sai ya zama soko a gabanki. Ina fatan kin gama haddace wannan. Murmushi Hafsat ta yi ta ce, to yanzu mama ni idan ina wannan ita ma tana yi fa. Anti Huda fa akwai tattalin miji. Murmushi ta yi ta ce, Hafsat, ki je ki yanda babu wata mace da za ta fi ki a wurin miji, idan dai baki fita ba to kuwa sai dai ku je wuri ɗaya. Murmushi ta wa mama ta ce, mama na gode, insha Allahu zan kiyaye da komai ma. Har ta miƙe maman ta riƙo hannunta ta ce, Manga, a riƙa turare kaya, haka zalika ana turare jiki. Wannan turarukan na wuta lallai sun fi kamshi da riƙe jiki, ba sa barin jiki sam. Yanzu ma zo nan, ba inda zaki sai na gama haɗa ki da kamshi mai daɗi. Allah sarki, wannan kenan nan ɓangaren. Bari mu koma ɓangaren Ali Abbas.
Bismillah. Kuma je kawai. Duk da cewa kai na ji nake kamar zai ɓamɓare min sabagin ciwo, amma haka zan daure na karanta muku, ganin yadda yau kuka faranta min sosai. Shi yasa na faranta muku har na muku uploading sau biyu. Kuma je zuwa kawai. Ali Abbas kuwa zuwa yayi waje suka gaisa da Zuhair, sannan ya je suka ci abinci. Bayan sun kammala suka fita ga baki ɗaya, zuciyar shi a cushe yana mamakin dalilin kukan Manga. Wani time ɗin kuwa idan ya tuna wautar da ta rabka sai ya yi murmushi. A ɓangaren Manga kuwa yau ta ga taga taga ta ganta tawa baki ɗaya, sai da mama ta mayar mata da jiki tamkam turaren wutan sayarwa saboda kamshi. Ita kanta ta sani tana kamshin daɗi, ta kuma kudurta a ranta sai ta yashe ruwan da Ali ke ikirarin zai kai wa Huda, kuma sai ta gama wana shi. Haka zalika sai ta tabbatar yayi sati 2 ko ma fiye da haka a garin na Agadas. To mu je zuwa ko kudirin Manga zai cika? Wayyo kaina, kai kaina na sarawa. Kuma je zuwa kawai.
Wani wankan ta yi, ta sake turare a jikinta da turarukan da mama ta bata, ta yi zaman tsuguno da wani turaren, sannan ta shirya a jikin wata rigar jallabiya kalar ja mai tsantsi. Ta yi matuƙar mata kyau kuma ta kame ta ta samanta, kasanta kuma a buɗe. Dama ta kammala girkin rana ita da hadimanta, sai wani murmushi take yi lokaci zuwa lokaci. Tana zaune a falo ta gida suka shigo shi da Zuhair. Kura mata ido Zuhair yayi, a ran shi ya ce lalle Ali Abbas soko ne wannan tsaleliyar haka. Wani kallo Ali Abbas ya wurga mata saboda ya kula da kallon da Zuhair ke mata. Ita kanta ta kula, sai ta tsargu zuwa ta yi ɗaki ta sako hijab, ta haɗa musu abinci, sannan ta bar wurin. Har lokacin da Zuhair ya bar gidan Ali Abbas sai wani kumburi yake yi, wai shi ala dole kishi, ita kuma ta kasa gane dalilin fushin. Ƙwayar idanun shi na ɗimautar da lissafinta. Kallon shi ta yi bayan ta same shi a ɗaki ta ce, "Ya Ali, lafiya kuwa? Na kula tun ɗazu kake cikin ɓacin rai." Wani kallo ya wurga mata sannan ya ce tamkar zai dake ta, "Ya kamata ki san ke matar aure ce, ki kara zuwa wurin Zuhur ba hijabi ko ma waye. Hijab ya kamata kina fita da shi, in ba haka ba za ki ga yadda za mu yi da ke." Ita sai ma yanzu ta gano inda ya dosa. Murmushi ta yi ta ce cikin rashin damuwa, "Sai ka sanya wa abokinka iyakar inda zai shiga a cikin gidanka, saboda ni sam ba zan fasa walawa a cikin gidana ba. Ku ne kuka same ni, ba ni ce na fita haka ba. Sannan zancen hijab gaskiya ba zan iya ba, saboda ko Anti Huda ba a sanya mata wannan dokar ba. Zan dai lulluɓe iyakar iyawata, kuma yanzu zan koma part ɗin mama, tunda a nan abokinka ba zai daina shigowa ba, ni kuma ba zan daina zama ina shan iska a cikin gidana ba." Kallonta yayi yanda take so ta kawo masa raini, ya kasa cewa komai tsabar ɓacin rai. Tana mita ta mike tsaye, "Zan turo Hadima Maryam ta kwashe min tarkace na, ba zan iya rayuwar takura ba. Zan na zuwa maka lokaci zuwa lokaci." Tana kaiwa nan ta juya da sauri, ya sha gabanta ya riƙe ta, sannan ya tura idanun shi a nata. Daurewa kanta ta yi, a ranta ta ce lokaci yayi da zan so ma koyawa Ali Abbas hankali. Ɗage kafafunta ta yi ta yi sallah. Ba zata ya ji bakinta a nashi. Sun kusa 5 minutes suna tsotsar juna, don kanta ta janye bakinta daga nasa. Dukkaninsu launin idanuwansu ya sauya zuwa ja, azabar sha'awar junansu na addabarsu. Juyawa ta kuma yi da zummar barin ɗakin tun kam ta ba da kanta. Hannunta ya riƙe ya ce, "Ban yarda da tafiyarki ba ko nan da can. Sannan me hakan yake nufi wai? Ina fa da hakki a kanki." Kallon shi ta yi sosai ta kara ƙanƙance idanunta. "Ba na so na zamto silar karya alkawarinka ya Ali. Ruwan nan mai daraja na jikinka, ka kai shi ka saka a inda ka yi alkawarin za ka kai. Ka kai wa wacce take da haƙƙi a kanka. Ka kai wa wacce kake rantsuwar cewar ba za ka zubar mata da ruwa mai daraja a inda ba a da haƙƙi da su ba. Ka sanar mata dama wacce take wa ba ta buƙata. Shekaru 5 ta yi tana ba ta kyautar su. Ko yanzu ta yi ta yi in dai ne ce. Ka je ka ci gaba da tattalin makwancin wata, kaji? Ni sam na san muhimmancin alkawari, so ba za mu taru makarya ba. Zancen haƙƙi kuwa, idan kana maganar har kunya nake ji, domin ko haƙƙi baka san sa ba sam. Ni ka sake min hannu malam, falo zanje. Ka kuma sanarwa Zuhair idan bai iya sallama a gidan matan aure ba, ni zan koyar da shi. Ba zan takura kaina akan wani gardi ba wallahi. Baka da hurumin kulle ni a yanzu. Shekaru na 5 ina gararan ba da igiyar aurenka, baka san ka sanya ni a hijabi ba sai yanzu. Ba zan iya ba, kamaji na gaya maka. Dama kuma ni kowa ya san I am hijabat, so no need ka takura ni. Iyakokin Allah nake kiyayewa, ba naka ba mai ruwan zinari." Sakin hannun nata yayi yana jin ɗakin yana juya masa. Kenan wannan ne dalilin kukan manga ɗazu? To shi ya zai da wannan abin kunyar? Ashe ta ji komai.
Zama a bakin gadon yayi ya dafe kansa. Duk yanda yake tunanin kunyar nan da ta bashi, abin ya wuce hakan a gare shi. Yaya zan yi da Manga? Ya tambaye kansa. Miƙewa ya jiki ba kwari ya same ta a falo. Kallon shi ta yi bayan da ya zauna a kusa da ita. Kamshin da take fitarwa bai saba jin irin shi a jikinta ba. Yanayin shigar da ta yi yanzu ta tafi da imaninsa. Riga ce a cikinta iya cinya, ta ɗame ta a sama yayin da kasan yake a buɗe. Rigar kalar pink ce. Ta taje sumar kanta, ta yi fakin ɗinta a tsakiyar kanta. Jelar ta sauka har gadon bayanta. Kafarta ɗaya akan ɗaya, tana riƙe da cup da milkshake da ta haɗa da kanta, tana kurɓa a hankali. Yatsun kafarta ya kalla, ya ji wani yar yanda suke zara-zara farare ƙal. Nails ɗinta sun sha ado da lalle baki. Ta yi masa kyau ainun. Yanda yake bin ko'ina nata da kallo, haka take bin ƙwayar idanunsa da ke juyawa da kallo. Sa'ilin da ya mayar da dubansa zuwa gare ta suka haɗa ido, sai da ya wani ji jiri ya ɗauke shi. Yau ce rana ta farko da ya ga idanun Manga da kwalla sam da kwalli dai sam ba ta shafa kwalli, kuma sai ya masifar fito da daradaran manyan ice blood ɗinta da ke black shar, ga wani blue da yake kewaye da su mai ɗaukar hankali. Gefen fararen ya kara haske sosai, sai limshe masa su take yi tana murmushin ganin ya kasa ɗauke idanun shi a cikin nata, ya sanya ta kawar da nata. Maganar mama ta tuna, "Manga, me yasa ba kya sakawa idan ki kwalli?" Murmushi ta mata, "Mama, kwalli ai kauyanci ne, yanzu ba a yayin shi, ni tun ina secondary school rabon da na shafa." Tsaki mama ta yi, "Ku fa garin neman a san ku ake mantawa da ku. Bari ki ji, wallahi Hafsat, kwalli shine mace. Duk wata kwalliya da zaki ba za ta fito ba sai da kwalli. Shi kwallin nan da kuke rainawa ba kamar wai sauran kwallaye ba ne da zaki ga kin yi iyakar ta fuska. Bari ki ji abubuwan da kwalli ke yi. Kwalli yakan taimaka wurin kare cututtuka daga shigarwa mace ido. Kwalli yana isar da saƙon zinariyar mace a cikin zuciyar mijinta. Duk sanda kika sabar wa idanunki suka sarke da namijinki, za ki ga ya masa ɗauke, za ma ki ga ya ɗauke nasa a naki. Akwai abubuwan da shi yake ganin su amma ke baki san da su ba. Kwalli kwalliya ce da ke tsayawa a zuciya da idon namiji ko bayan kin wanke. Sakon da yake isarwa har cikin ɓargonsa yake shiga. Ko ba kwa tare zai ke tunawa da wannan kayataccen ruwan zaibar da ke zagaye da bakin idonki, yana jin wata kasala. Duk yayin da kika sanya kwalli kafin ku yi kwanciyar aure da mijinki, ki tabbatar idanuwanku sun gauraya da nashi, idanuwanki sun gauraya da nashi na tsawon saƙon 10 ko ma fiye, za ki ji bambanci. Kwalli shine yake raba gardama tsakanin wane ne namiji, wane ne kuma mace. Ki kula duk sanda baki da kwalli, ko ya kika kai ƙarshe wurin iya kashe ido, ba zai yi tasirin idan kika saka kwallin ba." Murmushi Manga ta yi saboda ta ga sauyi sosai a gurin Ali Abbas yau. Ya kasa ɗauke idanunsa a nata. Ajiye kwaf ɗin da ke hannunta ta yi, sannan ta sanya hannayenta duka biyu ta zagaye hannayen shi, ta ɗaura kanta saman kirjinsa, ta ce a hankali, "Na manta ban sanar maka ba." Ɗan ɗago ta yayi ya ce, "Menene?" Murmushi ta sake sakar masa, sannan ta ce, "Dama zan sanar maka ne, ka yi kyau matuka." Murmushi ne ya subuce masa lokaci ɗaya, yana mamakin sauyawarta. Yanzu nan fa ta gama masifa. Hannu ya sanya ya shafi sumar kanta da ke matuƙar burge shi, sannan ya sumbace ta a goshi ya ce, "Na kai ki kyau ne Hilwa? Ai ke sunanki ma kenan." Kayataccen murmushi ta sake masa ta ce, "Ban ga alama na maka kyau ba, my very own. Sam baka nuna min hakan ba. Lokaci ɗaya sunana ya sauya zuwa very own. Anya kuwa ba wani abin Manga ke shirya min ba?" Ya ayyana a ransa kafin ya ce da ita, "Kin min kyau fiye da kullum Hilwa, na yi nauyin baki ne kawai." Kallon wani gaula take masa yayin da ya yi saurin yadda da hucewarta. Shi a ganinsa za ta hakura da abin da ya mata ne kai tsaye haka. Murmushi ta yi, "Me za ka ci yanzu na girka maka ne?" "Ba abin da nake so, Wannan milkshake ɗin da kika ajiye a nan. Murmushi ta yi ta ce, "Na ajiye wani a firij ma, barin ɗauko maka." Har ta miƙe ya riƙo hannunta ta dawo ta zauna, ta sanya idanunta da ke rikita shi a nashi. Rausayar da kanshi ya yi gefe ɗaya ya ce, "Manga, please, abin da kika ajiye ɗazu kar." Tsoma bakinta ta yi a nasa ta rufe rub ta soma kissing nashi. Patiently sun fi 10 minutes suna tsotsar bakin juna, don kanta ta janye bakinta daga nashi. Ko ba a faɗa ba, kallo ɗaya za ka wa idanta ka gano ita ma tana buƙatar mijinta, amma haka ta kanne ta je ta ɗauko masa milkshake ta kawo mai. Shi kuwa gogan kanzil bai ce da ita ba saboda yanda ta kashe masa jikinsa. Tana ajiye masa ta je ta zuro katon hijab ta bar gidan zuwa cikin gidan jikinta ba kwari. Tana so ta koyar da ya Ali hankali, amma ta kula idan ba ta yi da gaske ba, ita da kanta za ta ba da kanta da kanta. Kamshin jikinsa ma ya isa idan ta ji ya jiƙar da ita har sai ta yi tsarki. Shi kuwa gogon kasa koda motsin kirki ya yi. Yarinyar nan ta gama sure imaninsa, ta yi Abuja da shi ga baki ɗaya. Wani uban sha'awarta yake ji, ga kamshin jikinta ya gama zamewa abin shakarsa. Ta tafi ta bar shi da kamshin na jikinta. Gashi ya soma yi masa karanci saboda nisan da ta masa. Jikinsa a mace ya koma ɗaki ya kwanta, a rigingine ya rufe idanuwansa. Ɗakin kakarsu ta je ta tarar bacci take. Wayanta ta zaro ta kira Maman Khadija suka gaisa, sannan ta ce, "Maman Khadija, tips zaki bani? Amin, Maman Khadija, tips zaki bani na yadda zan yi kwanciyar aure mai rikitarwa. I mean wasanni da zan wa mijina wanda babu wani kunya a ciki." Dariya Maman Khadija ta yi mai sauti sannan ta ce, "To lalle yau mun ji manyan amare. Mu da muke ta fushi an yi aure ba sanarwa. Duk da haka ba zan fasa baki iya abin da na sani ba. Da farko dai, kan ki je wa shimfiɗar mijinki, ki tabbatar kin wanke bakinki, hammata, kasanki, kuma yana kamshin ruwan miski da gabaru da bagaruwa da minan nas da kunun fura da kanun fara. Ki tabbatar kamshinki mai tashin hankali ne. Amin, ki tabbatar kamshinki ba mai tashin hankali ba ne, ya kasance mai sanyi wanda baya hawan kai. Ki tabbatar bakinki yana da wadatar kamshi, kuma ki tabbatar kin yi shigarki ta karuwai, wato karuwar gida, ma'ana mai rikitarwa. Akwai wani kuskure da mata ke yi musamman ma lokacin zafi, za ki ga sumar kansu yana tashin wani uban wari. Kar ki kuskura ki bari mijinki ya ji kanki yana wari. Idan ma baki da hand dryer, ki saya koda da kiso a kanki. Duk sanda ruwa ya hau, ki duka busar da kan. Ki tabbatar kina da hair spray shi ma kafin ki kwanta ki kuma sanya shi, ke koma da yaushe ki rinƙa sa shi da mayukan gyara masu gyara gashi masu kamshi sosai. Bayan wannan ki iya kissing nashi, especially ki tabbatar kin tsotsa ko ina a jikinsa. Ana yawan hura masa iska mai ɗumi a kunne. Ki dire kunya hajiyata, ki sha nononsa, ki lashe ko ina na jikinsa da harshenki. Harshe babban makami ne, harshe babban makami ne. Ki kiyaye yawan shan ruwa mai zafi, yana sanya harshe ya tauri. Haka zalika ki guji shan ruwa mai mugun sanyi, shi ma yana sanya harshe ya yi masifar tauri. Kowane kalar ruwa za ki sha, to ki tabbatar ya zama sesa-sesa. Laushin harshe da lips abu ne mai muhimmanci a wurin touch mace da miji. Ki tabbatar kafin ku soma sex kun sha wasa. Kar ki koya wa mijinki dira a kanki kamar doki ko wata saniya. Kin dai gane aiko?" Murmushi ta yi tamkar suna ganin juna ta ce, "Kai Maman Khadija, ni yanzu ya na san zan yi? Kunya nake ji wallahi." Tsaki Maman Khadija ta ja. "Ke wallahi ki je ki tambaye ya Hajja ma haka abin yake. Ai ba a wasa da shimfiɗar miji, duk wani abu ajiyewa ake yi a sha shagali ƙawata." Ko ga wata ma da bata da aure na ga tana rubutawa. Saboda ba ta so mijinta ya nemi wani abu a waje da zaran ta shiga daga ciki. Hakan na da kyau ‘yar uwa. Ke ga ki komai baki sani ba, sabida ba kya shiga cikin mutane. Yanzu zaki wani ce kunya, kin ga.
Ko uwani kishiyar Jidda da ta tattare shirme ta ajiye, ai Il Mustapha da girman shi da komai ya hau ya ɗane. Bareke kuma nisawa ta yi ta ce, "To Maman Khadija, zan yi yadda kika ce insha Allahu, amma ya zan yi na haɗa wannan ruwan miskin?" Yauwa, an zo gurin, kowa ma ya ɗauki takarda da bairo ya rubuta. Ki samu ganyen magarya, ganyen bagaruwa da ita kanta bagaruwar, minan nas da kanamfari, sai ki saka a butar ƙarfe, ki zuba ruwa da garin lalle da kuma sansaminsa, ki zuba ruwan miski da miskil abiyal, ki tafasa, sai kina tsarki da ruwan. Wannan haɗi ne na alfarma, ko ba komai zai saukar da ƙamshi mai daɗin gaske a jikinki. Haka zalika kuma zai hana infection zama ko shiga jikinki. Godiya ta yi wa Maman Khadija, sannan ta ajiye wayan. Da kyar ta gama harhaɗa kayan da aka lissafa mata, tun tana tafasawa ruwan ƙamshin ya mata yanda ta so. Ko da ta zo sarkin ma abin ya mata daidai, ƙamshin ya shige mata kai. Ta caɓa gayu cikin gajeruwar riga iya cibiyarta da ɗan siket ƙarami mara nauyi mai pant a ciki mahaɗin wannan rigar. Ta yi kyau, ta baje sumar kanta da take ta tashin ƙamshi har gadon bayanta. Kallonta Ali Abbas ya yi, ya haɗe wani yawu, sannan ya ɗauki kansa daga dubanta ba tare da ta kalle sa ba. Ta zauna saman cinyarsa, fuskar shi sosai, sannan ta zauna saman cinyarsa ta fuskance shi sosai, sannan ta ce, "Baka kwanta ba kenan?" Murmushi yayi, "Hilwa, baki shigo ba zan kwanta? Ya zan iya bacci ba tare da ke ba kuma?" Murmushi ta masa, sannan ta ce, "Kuma fa haka ne, na tuna ai." Kan waninsu ya yi magana wayan Ali ya soma ringing. Manga ta kula ringing ɗin Hudama na daban ne. Ɗauke kanta ta yi ganin ya ɗaga kiran. Ba ta so ya kula da dokawar da kirjinta ya yi har a fuskarta. "Baby, ina kika shiga ne? Ina ta kiranki a waya baki ɗaga ba." A ɗaya ɓangaren Manga na jiyo ta saboda kusan da take da shi sosai. "Ka yi haƙuri abin Amir, na je wanka ne kuma sanda na dawo ban ɗauki wayan ba sai yanzu." Jinjina kansa ya yi tamkar tana gabansa. "To ya jikinki da namu sosai? To ya jikinki? Na damu sosai da kika ce baki da lafiya. Kad dai nonon ne. Na sanar maka ko da nake zuwa check-up an sanar min ɗayan lafiyar salau. Bana fatan ɗan abin da kake moruwa da shi, shi ma ya samu matsala." "Ba abin da zai same shi insha Allah. Allah ya kare ki da kariyarsa. Yanzu me ake yi ne?" Ya tambaye ta. "Kwantawa zan yi na yi bacci don bacci nake ji. Kaifa me kake har yanzu baka kwanta ba?" Kallon Mangaye ya ce, "Ba komai, ni ma yanzu zan kwanta." "To ka bani labari na baka har bacci ya ɗauke ni. Ni kawai ka mun labari please." Murmushi yayi, "Zan yi wanka ne yanzu, zan kira ki idan na gama da wuri. Sai na ji kamar baka son muna magana sam." Kallon Manga ya kuma yi. "Zan dai kira ki na ce baby, kar ki damu." Kashe wayan ta yi da alama ta ji haushi. Manga juya wayan cewa ta yi ta kalle shi tana murmushi. Kwanciya ta yi sannan ta janyo shi jikinta cike da shagwaba ta ce, "Ni tausa zaka min, jikina ke ciwo, na gaji." Kwantawa ya yi saman ruwan cikinta. Ya lakuci hancinta. "Hilwa, banda rigima please, kin ji? Yanzu ba ni mintuna 2 na yi wanka please." Bata ce komai ba har ya kammala, ya zo ya kashe fitila ya kwanta a bayanta. Lalubarta ya soma yi, bata hana sa ba. Hasali ma ta saki jikinta sun yi wasa, sai da ya soma yi mata sambatu, sai da ta ga zai wuce gona da iri sannan cikin dabara ta zare jikinta ta bar ɗakin. Ɗayan ɗakin ta je ta rufe kanta, ta yi wanka, ta kwanta abinta tana mai dariyar shirinta akan Ali Abbas. Lalle sai ya yaba wa aya zakinta saboda kullum haka za ta masa, sai ta saki jiki ya galgala ta sannan ta janye jikinta, sai ta ga gidan uban da zai kai ruwan idan ya mai makura wurin son zubar da su.
Wani irin ciwon kai ne ya taso wa Ali Abbas tsabar sha'awa. Ya je ɗakin da take ma ya yi ta looking ta mai banza. Wannan dare ga baki ɗaya idanun shi biyu bai rintsa ba sam.
Ya ci azabar sha'awa ko Huda da ta dinga kiransa kasa ɗagawa ya yi ga baki ɗaya ya gama shiga tashin hankali. Washe gari tun asuba Manga ta sake saka sabon adon kuma ta yi kyau abinta matuka. Kai tsaye kicin ta wuce. Girke-girke ta haɗa musu a gurguje ta kammala komai ta kaiwa masu kula da ɓangaren damar jera komai a dining, sannan ta koma ɗakinta ta kara watsa ruwa ta kimtsa cikin wata lallausar doguwar rigar material ja mai ratsin baki a jiki, ta gyara sumar kanta ta kwanta luf abinta. Kai tsaye ɗakin Ali Abbas ta nufa, sai tashin kamshi take yi ta ko'ina. Zaune ta tadda shi bakin gadon yana waya, ga alama shi da mahaifiyar shi ne sun jima suna wayar. Daga ƙarshe ya miƙa mata suka gaisa. Auta, aini fushi nake yi da ke kuma shakka babu sai na zane ki idan na zo garin. Zan zo ne zuwan jibi dole na. Na ji abubuwan da ke faruwa na kuma ji cewar ke jini na ce gaba da baya. Dama na san wannan ƙaunar da nake miki akwai jini a ciki insha Allah, kuma zancen da kakanki ke yi ba zai taɓa faruwa ba. Auren nan naki tunda Allah bai raba shi ba babu wanda ya isa ya raba shi har abada. Kin ji? Murmushi ta yi, ni Umma ba zan ma koma ya mai ɗin ba, ban san da wannan zancen ba sai kwanakin can. Haka dai kurum bayan duk abin da ya mun na taso tamkar baiwa, yanzu kuma bai daddara ba shine zai wani zo ya kashe aure? Murmushi Ummu ta yi har ranta ta ji daɗin maganar Manga ta ce, Allah sarki, wannan kenan, nima azababben ciwon kan nan da ke damuna wallahi ba zai bari na karasa ba. Na dai iya ƙoƙari na yau na muku posting sau biyu. To ku huta gajiya. Ni kuma don Allah a taimaka da addu'a Allah ya bani lafiya, wallahi kan sosai yake damuna. Ku huta lafiya.